Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 54.
Ɗaurin auren wani ɗan abokina ne ya kawo ni. Kawo Maduba ya je, sai dai bai yadda ba. Maimakon ma ya ci gaba da sauraron sa, sai kawai yanke wayar. Shiru ya yana tunani. Bacin ransa na ƙara ninkuwa. Yanzu ya lura ‘yan uwansa da waɗanda ma suka tsani Amina da Amina a baya da kuma waɗanda dama suke son su, duk sun haɗe kai. Shi kaɗai aka ware. Wani baƙin ciki ya ji a ransa. Ƙarshen satin nan zai tattara ya je Adamawar, tunda akwai bikin 'yar gidan 'yan uwarsa Gogo Karime. Tun da gaba ɗaya za a haɗu, zai ƙara zaman mitin da 'yan ɗakinsa ya ji dalilin wannan sabon sauyin. 7 da mintuna, Ramlatu ta haɗa lafiyayyen fried rice da gashin kifi, wanda a gefensa ta soya dankali ta saka, sai sauce. Ta yi zoɓon da ya ji kayan ƙamshi, ta sa a firij. Sosai ta saki jikinta, musamman waya da suka yi da Amra, ta ƙara ba ta shawarar yadda za ta tafiyar da Hussein, har ya fahimci shayi ruwa ne. Sannan ki, sai a je a kimtsa jiki, Allah ya albarka. Ta juya bayan ta ɗora komai akan tebur. Ta duba Hajiya da ke fitowa daga ɗakin. Murmushi kawai ta kau da kanta. Ita kaɗai ta san me take kisima a zuciyarta. Kwafa tai, dan gani take komai za ta iya yi kawai don Hussein ya fahimci ya ƙuntata mata. Maimakon kimtsawa, sai ta zube akan gado. Wayarta ta jawo, miss calls har guda uku duk daga baban Hanif. Kafin ta gama shanye mamakinta, sai wani kiran ya ƙara shigowa. Ta ɗaga da sallama, ya amsa. Allah ya huci zuciyar maman Afan. Ina ta kira kin ki saurare na, ballantana kuma ki mun uzuri. Ta miƙe zaune. Ka yi haƙuri, ba haka ba ne, bana kusa ne. Ina wuni? Lafiya lau, babu damuwa, na yi. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ɗora maganar. Na so magana da zan gaya miki ta kasance ga ni gaki, amma bana tunanin yanzu ina da wannan ikon. Ikon zuwa na ƙofar gidanku. Da farko ina mai baki haƙuri bisa dukkanin wani abu da ya faru a dalilin aurenmu. Na yarda haka Ubangiji ya tsara mana. A gaskiya Ramlatu, don fara zancen aurena da ke iyayena suka dakatar da ni. Bayan binciken siyasa sun binciko tarihinki, sun kuma gane cewar aurenki biyu, ba ma kamar yadda kika faɗa min cewa aure ɗaya kika taɓa yi ba. Duk da labarin aurenki na farko da aka ban, hakan bai sa gwiwata ta sare ba, na ci gaba da zuwa wurinki. Idan biki manta ba, kin sha tambaya ta me ke damuna, na ce miki ba komai. Wallahi wannan ne dalili. Ya ɗan tsahirta, ita ma bata ce komai ba, dan dama ta san hakan kan iya faruwa, sai dai bata yi zaton za ta ji zafi har haka ba. Kina ji na? Ya tambaya. Ta amsa da mm, sannan ya ɗora. A taƙaice dai, wancan dalilin shine sa iyayena suka ce sam ba da yawunsu ba, muddin na ce zan aure ki. Ina ƙoƙarin shawo kansu sai ga kira daga kawunki, wato Baba Dakta. Ya yi min magana turo magabata. Na ba shi bayanin halin da ake ciki. A ƙarshe nuna ya kamata na haƙura tunda har iyaye ba sa so, ko da an yi ma ba daɗi za a ji ba. Amma wallahi Ramla ina son ki, ba yadda na, kar ka damu, kuma ai nufin Allah ne. Allah bai ƙaddara zan zama iyalinka ba, mu bar shi a haka. Allah ya sa ya zame mana alkhairi. Ajiyar zuciya saki har tana jin hucinsa, kafin ya amsa da amin. Daga nan suka yi sallama tare da yi wa juna fatan alkhairi. Ta ƙura wayar idanu cike da tunani. Kenan wai wannan abu da ta kusa aikatawa har ake fasa aurenta domin sa. Da a ce ta aikata yaya kenan? Nan da nan ta ji ƙwalla ta cicciko idanunta. Da yanzu ita ma tana cikin yanayi irin wanda Halima ta tsinci kanta a ciki. Da yanzu ita an ma kashe ta. Tausayin Hilal ya faɗo mata a rai. Rabansa da Kano yanzu watansa kusan 2 kenan. Don sanda ya zo ya masa sallama akan ya samu sauyin wurin aiki zuwa Benue. Ba su ƙara jinsa ba. Sai jefi-jefi idan ya samu hawa online ta WhatsApp sun gaisa. Oyoyo uncle! Murya Ansar da Afan ta ji daga falo. Wannan ya nuna mata cewar Hussein sun shigo kenan. Ta miƙe ta shinshina jikinta, gaba ɗaya ƙamshin girki take. Dole ta dama ta yi wanka, ko ba don shi ba. Da haka ta rage kayan jikinta ta ja zanin wankanta ta faɗa ban ɗaki. Bayan ta fito ta shirya tsaf cikin doguwar rigarta ta material. Bata shafa komai a fuskarta ba. Shimfiɗa da duma ta zura hijabi ta hau sallar isha. Hajiya ta shigo har sau biyu tana magana. Na farko ta shigo tana wanka, na biyun kuma yanzu tana sallah. Ko da ta idar, a gaggauce ta ninke da duma ta fita. Ba ta son Hajiya ta ƙara dawowa a karo na uku, ta san rai ne zai ɓaci. Ba tare da ta cire hijabinta ba ta fita.
Su biyu ne da shiga iri ɗaya, shadda ce ruwan bulu. Hatta da ƙaramin aikin da aka musu iri ɗaya ne, hular kansu ma hakan take. Sun yi kyau har sun gaji. Su biyu ne kaɗai a falo. Hussein na zaune a ƙasa, yayin da Alhassan ke kan kujera yana danna waya, su Ummi zagaye da shi. Sallama ta yasa ya ɗago kai ya dube ta. Ta wani ɗaure fuska babu wani zumuɗi balle har ta kalle shi. Sai kawai shi ɗin da ya ci gaba da kallon ta ƙasa-ƙasa yana ƙoƙarin ya ga sun haɗa idanu. So yake karanci idanun, ko zai gane manufar sauya fuskarta. Ta ƙara so gami da zama hannun kujera ta gaishe su. Ranki ya daɗe, Mrs. Hussein, girman kujerarki ne ai. Idan laifi muka yi a yafe mana. Irin wannan shan ƙamshi? Fitowa sai an ga dama? Kalaman Alhassan suka sa ta murmusawa tana jin nauyinsa haka nan kawai. Ba haka ba ne, sallah na tsaya yi. To da fatan an sa ma a addu'a, Allah ya amsa. Amin, ina zuwa. Daga haka ta miƙe ta nufi kicin. Sarai tana kallon Hussein ta gefen idonta. Kallon ta yake sosai. Ta yi mamaki ƙwarai ganin baya daga cikin ɗabi'unsa. Kayan abincin ta haɗa komai akan tebur har da ruwa da lemo ta ajiye kafin ta dawo falon ta musu iso zuwa kan tebur. Ni kam da dai zaki sa ƙasa da yafi min daɗi. Kaifa, Alhassan ya faɗi gami da duban Hussein. Ya gyaɗa kai alamar hakan ma yayi. Ta amsa da to, sannan ta koma kicin ɗin ta ɗauko ƙatuwar leda abinci, wacce da wuya su yi amfani da ita idan ba azumi ne ya zo ba. Yanzu kan gashi nan a kusa-kusa. Falon ta da ta matsar da santa tebul sannan ta shimfiɗa. Bisa kuskure idanunta ya kai kan nasa. Ta kau da kai lokaci guda tana ƙara haɗe fuska. Juya ta bayan ta ba Ummi umarnin bin bayanta. Marasa nauyin ta riƙa bata tana kawa falon, ita kuma ta ji da masu nauyin. Komai ta jera. Tana Alhassan ya sako, tana ji yana jan Hussein da hira, amma yana amsa masa kamar baya so. A ƙarshe shi ma sai ya kama girmansa ya watsar da shi, ya mai da hira ga Ramlatu. Dan tuni ta kora yaran ɗaki da kallo kawai. Muddin aka yi baƙi za su ci abinci, to fa ba su isa su zauna ba, musamman matan da sun ci. Wani ka Ramlatu, ina kika koyi girki haka? Ƙamshin kaɗai ya mamaye hanci na har yawuna ya tsinke tun kafin na kai baki. Bata san sanda ta yi dariya ba, har fararen haƙwaranta na fitowa. Wurin Hajiya ta mana, amma dai ka bari ka ci kafin ka yanke hukunci. Ta ƙara shi gami da tura masa filet ɗin da ta shaƙe da shinkafa, ta kuma ɗora masa kifi a gefe. Ga zoɓo har tururi yake a kofi. Alhassan ya girgiza kai. Gaskiya ne, amma ko a ida an san mai daɗi. Bata ce komai ba, banda murmushi. Ta ja plate ta shiga zuba agogon nata, wanda ya hau danna waya, amma kacokan hankalinsa yana kan hirarsu. Shi kansa ƙamshin abincin dukan ƙofofin hancinsa yake yi. Ya haɗi mayo ya fi a ƙirga. Ƙamshin soɓon da ya ji citta da abarba da su flavor yana ƙara kwaɗaita masa son sha. Bismillah, ta faɗi da wani salon kashe murya, kamar ba ita ba. Ya ɗago kai ya dube ta. Hankalinta na ga zoɓon da take tsiyawa a kofi, amma ƙirjinta wani bugu yake yi, don ta san idanunsa na kanta kamar yadda jikinta ya bata. Na gode, ya faɗi a ciki-ciki. Da ajiye mashi zoɓon ta miƙe ta bar falon. Ko da ta kai ƙofa, ta ɗan saci kallonsa. Har sannan ita yake bi da ido, duk da cewar ya kafa kofin zoɓon a baki. Mamaki ya sa ta saurin kau da kai ta shige ɗaki. Wani daɗi ranta yi, tana jin kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Wato dai haka Hussein ke ji idan yana mata wannan shan ƙamshin. Ta yi dariya ita kaɗai a ɗaki kafin ta kife akan gado cikin annashuwa. Sai da aka kwashe mintuna 30 sannan Ummi ta shigo kiranta. Ta mai da hijabinta ta fito. Sun kammala har ma Hajiya ta fito. Kayan kuwa ta tabbatar Ladidi ce ta kwashe tunda bata kai ga tafiya ba. Hussein ya miƙe ya fita tare da Ansar. Zuwa can sai ga Ansar ɗin ya dawo. Mami, ki zo in ji uncle. Ta ɗan saci kallon Hajiya da Alhassan. Hira suke abinsu kamar uwa da ɗa. Ganin ba su damu da kallonta ba, ya sa ta miƙe ta shiga ɗaki. Sai da ta ɓata mintuna fiye da 5, ba don kuma wani abin take shafawa ko gyarawa ba. Can kuma ta fito ta fice. Yana tsaye a jikin mota ya harɗe ƙafafuwansa, haka na hannunsa a harɗe a ƙirji. Tun tahowarta yake kallonta. So da ƙaunarta na ratsa duk wani ɓangare na zuciya da gangar jikinsa. Sai dai shafe mintocin da ta yi bata fito ba ya masifar sosa ransa. Don haka ko da ta tsaya, shi ma sai ya ja baki ya shiru. Haram da ta soma gajiya da tsayuwar, da haka ta dube shi babu fara'a a zo a gani. Shikenan, ina iya tafiya? Kallon da ya watsa mata ya sa ta kallon gefe. Idan har biki ɗauke ni a bakin komai ba kina iya tafiya. Shiru ya biyo baya, Jan bata ce komai ba ya sauke ajiyar zuciya. Akwai abin da na miki ne? Ko kuwa duk bakin cikin na raba ki da masoyanki a karo na biyu ne? Komai nufin Allah ne, haka ya tsara min a rayuwa.
Na kuma karɓa da hannu bibbiyu. Haka ne, sai dai kina nufin ba da sa ranki ba? Yadda ya magana da wani irin sanyi sa ta yin murmushi kaɗan. Kamar yadda kai ma ba da sa ranka ba ba, haka ni ma yake a wurina. Ina ganin dai mun yi anko. Yaushe kika fara duba? Me kike nufi da mun yi anko? Daga muryarsa ta gane ɓacin ransa. Ta ƙara gyara tsayuwar ta game da ɗan dubansa. Daga ni har kai, mun yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, saboda mu ɗin musulmai ne. Kamar yadda na ji batun aurenmu daga sama, haka Allah ya bani ikon karɓar lamarin a matsayin ƙaddara kuma mai kyau. Ko ba komai na shaida kana da ɗabi'u masu kyau daidai gwargwado. Haka nan iyayena da suka haɗa ni da kai, na tabbatar ba za su cutar da ni ba har abada. Ba na so na ƙara yin gangancin saɓa umarninsu. Tana kaiwa nan ta sunkuya da kai, don ba ta ƙaunar kallon da yake jifanta da shi da ta kasa ganewa. Ba wannan na tambaye ki ba. Tambayar da na miki, kenan ba, shi kenan dai, hakan ma is good. Ya fasa nanata tambayar, sai ya share. Can kuma ya ƙara magana. Ku mata kun fi ƙauna wanda za su tsaya su ta furta muku kalaman su a baki. Alhalin idan aka yi auren ba lallai su iya tafiyar da lamuranku a yadda kuke so ba. Ina da tabbacin har da wannan abu hagon tunaninki. Me ya kawo batun so? Ai ba na jin akwai shi a tsakaninmu. Baka san cewa ko ba aure ana yin so ba? Ya ji zafin kalaman nata, da haka shi ma shirya ramawa. Shi yasa kika kasa haƙuri da auren da babu so? Ta dube shi. Wani murmushi yake ganin ya ci galaba ta fusata. Ta kasa haɗiye magana da ke cinta. Ta maida mishi da martani nan take. Yanzu ai gashi nan zan yi. Ko ba komai a rayuwa ana koyon darasi. Da auren so da wanda babu soyayyar, duk darasi ne a gare ni. Na kuma gani, idan a baya na yi na soyayyar, yanzu na haƙura zan jaraba wanda babu soyayyar na ji yadda yake, ko ita ma tana da wama ko a'a. Tana kaiwa nan ta soma tafiya da zimmar barin wurin, ya riƙo hannunta ta da baya. Ta jiyo da sauri game da ƙoƙarin janyewa, amma ƙarfin ba ɗaya ba. Ka cika ni, tunda ka riga ka san cewa haramun ne. Da na idanunsa suka kaɗa. Shi Ramla ke nufi da bata so ko me? Idan wasa kike yi, bai miki kyau ba. Ina miki rantsuwa da Allah. Ko yankan naman jikin Hussein zaki dinga yi kullum kina gasa tsabar kiyayya, sai kin zauna da ni muddin aka ɗaura auren mu. Idan kika kin fita daga gidana, to ki sa a ranki ƙasa ce za ta zama makwancinki a rana. Babu fitar yaji ko kuma saki. Kar ki shigo gidana da makami, zan miki tanadi kala-kala, sai wanda kika zaɓa. Zan iya mutuwa, amma har abada kar ki ji zaki shigo gidana kuma na rabu da ke, har abada Ramla. Ta dube shi da idanunta da suka ciciko. Ba ƙaramin fusata da zantukan suka yi ba. Jikinta ya sanyi, ya saki hannun nata ya faɗa mota game da rufewa da ƙarfi. Ta ci gaba da tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ta bar harabar wurin zuwa ciki. Ke ci ta yi da Alhassan da ke fitowa. Ta yi saurin sinne kai kamar mai jin kunya. Shi kuwa a fusge da suka haɗa ido, ya gane kamar ranta a ɓace yake. Har ka fito? Ta furta cikin dakiya. Ya ɗan yi dariya. Na fito a Marsu, zan wuce. Gobe dai zan koma Adamawa sai ranar ɗaurin aure insha Allah. Allah ya tsare hanya. A gaida min sa'an ta Kausar da Fatima. Za su je insha Allah. Daga nan suka yi sallama ta shige ciki, shi kuma ya nufi gurin motar yana tunani. Ko da ya shiga, ya dubu Hussein da ya ɗago kai daga kan stiyarin mota. Lafiya? Na ganka wani iri, kamar yadda ita ma na lura da ita da damuwa a fuskarta. Me ya faru? Nothing. Ya amsa a gajarce sanda ya tada mota suka bar harabar gidan. Alhassan bai ƙara magana ba, banda baki da ya taɓe. Sai da suka yi nisa ne ya ji ya kamata ya ce wani abu, ko da shawara ce sanin halin mutumin. Idan mutum yana son mace, kwantar da kai yake nemi soyayyata. Mace ba ta son gadara ko takama. Mace kula take so da kuma a nuna mata soyayya a fili kuma a gaban kowa. Ban san me ya haɗa ku da Ramlatu ba, amma na kalli abin a mahangar baka taɓa soyayya ba. Asali ma matan da ke binka a baya kana yankwana su. Idan har ka ce ta wannan hanya zaka siye zuciyar Ramlatu, abin zai ba ku ya daga kai har ita. Kar kai wasa da damarka. Hussein da tun soma magana ɗan uwan nashi bai katse shi ba, kamar yadda kunnuwansa ba su bar sauraron sa ba. Sai da ya kai ƙarshe ɗan ya matsa fuska. Su matan ba za su iya haƙuri da kowace irin kula ba ne har sai an yi aure? Dole burinsu tun ana waje a nuna musu? Abin ya ba Alhassan dariya. Ka taɓa ganin inda aka yi cinikin biri a sama? Ko kuwa su matan kana tunanin sun san gaibu ne, da nan take za su karanci halayyar mutane irin ka. Su ba wannan a gabansu, su dai su gani a ƙas. Kuma dama amfanin taɗin kenan. A fahimci juna kuma a ga ko za a iya jure halayyar juna. Na tabbatar maka idan ka ci gaba da tafiya da wannan shan ƙamshin da rashin mai da hankali, za ka sha wuya a hannun Ramlatu bayan aurenku.
Murmushi Hussein yayi, dan shi mamaki ma magana ta bashi. Wai zai sha wuya a hannun Ramla. Anya? Dan Allah na yi kama da mazan da za su sha wuya a hannun mace? Murmushi shi ma Alasan ya gami da gyara zaman gilashinsa. Da sauran ka ɗan uwa, bari in ƙyale ka, gani ai ya kori ji. Ni dai idan ta fara gasa maka aya a hannu, kan na ganka a ƙofar gidana. Suka yi ‘yar dariya a tare. Shi Hussein dariya yake, dan ganin haka yake kamar wata almara ko tatsuniya. Bai ce Ramlatu ba ta da kyau ko tsarin da namiji zai rikito a kanta ba, tunda shi shaida ne, ganinsa da ita tun farko ya ji kawai ta burge shi, kafin ya tantance abin da yake ji ta kamaimai a kanta. Sai dai yana da ja akan cewa akwai macen da za ta juya shi ba tare da asiri ba, kamar yadda Hajiya Zinatu ta yi a baya. Amma zai jira ya ga irin juyawar ta Ramlatu. Kulawa kuma ba zai nuna ba, kamar yadda ɗan uwansa ya buƙata har sai bayan aurensu. Tana tuƙi a hanyarta ta zuwa ofis bayan ta sauke yara a makaranta, tana tunanin zantukan hajiyarta. Mai gidan nan naki fa ya buƙaci ki bar aiki haka nan, tunda can Adamawa za ki zauna. Ko ba don haka ba ma, dama na faɗa miki duk da kika yi aure, idan mijin da zaki aura bai amince ba to zaki bar aiki. Sauki ajiyar zuciya tai. Kenan dai rabuwarta da yaranta ya zo. Wata kewarsa ta ji ta kama ta. Dama ta san ai ko ba daɗe ko ba jima, za ta bar su kamar yadda suka yi da Hajiya tun farko. Wanda aka cika mata kunne da shi ne yasa ta ƙara nutsuwa a tuƙinta. Ganin ma ba wani tare hanya ta yi ba, sai abin ya mata zafi. Da cikin gilashin take duban mota, san ba ta gane ta ba. Da haka ta gefe ta ba mai mota hanya. Ido suka haɗa, ya yi mata murmushi. Ita kuwa dubansa ta shiga yi baki a sake, sai kuma ta dara. Hilal! Ta furta a bayyane. A hankali ta ga yayi gefe yayi fakin. Ita ma dolanta ta tsaya don su gaisa. Ba ta kai ga fitowa ba ya riga ta isa wajenta. Ranki ya daɗe. Ya Hilal, saukar yaushe a gari? Ya yi ‘yar dariya. Ko kwanaki 3 ban yi da zuwa ba. Shi ma ɗaurin auren abokina ne ya kawo ni, amma nan da jibi zan koma insha Allah. Ta yi murmushi, Allah ya nuna mana. Ya Fa'iza da ‘yarmu? Suna nan ƙalau. Ai na je gidan Sis Bilki jiya. Na ji abin alheri. Allah ya sanya albarka ya sa za mu gani. Ba ta yi mamakin yadda aka yi Bilkisun ta sani ba. Tana da tabbacin daga bakin mijinta ne. Amma faɗa Hilal sai ta gani kamar da biyu ne. Cike da jin nauyinsa ta amsa, Amin, ina godiya. Wato dai da a ce ba mu haɗu ba a nan sai dai mu ji labarin ka tafi ko? Dariya yi. Ni na isa in shigo garin nan ban je na ga hajiyarmu ba? A'a, sam. Wallahi yau nake cewa zan shiga zuwa yamma haka. Ta jinjina kai. Allah ya nuna mana. Amin amin. Bari na barki kada na saki makara ko? Sai na shigo ɗin. Ta amsa da to gami da mishi fatan alkhairi. Ya rufe mata murfin mota sannan ya wuce zuwa tashi mota. Ta ja numfashi ta furza. Hilal kenan, mutumin da ya ƙaunace ta don Allah. Gaba ɗaya ya sauya, ya ajiye kumatu. Ga duk wanda ya san shi zai fahimci yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wayar ta ce ta yi ringin daidai sadda take ƙoƙarin hawa titi. Ba tare da ta duba ba ta ɗaga gami da kara a kunne da sallama. Ke da waye tsaye a titi? Tambayar da aka watso mata ba tare da an amsa sallama ta ba, ya sa ta gane ko waye. A hankali ta daga kai ta dubi Miro. Motarsa ce nesa kaɗan da tata. Ta fi kyautata zaton daga wajen motsa jiki yake. Murmushi tai daidai sada ta hau titi ta harba motarta. Baka da hurumin sanin da wanda nake magana. Kar ka manta ban kai ga zama matarka ba. Haka ne, baki kai ga zama ba. Amma kin manta cewa haramun ne nema cikin nema? Ke musulma ce. Dariya ya bata jin yadda ya zaƙalƙale. Yadda take tafiya a sannu, haka yake biye da ita da motarsa a sannu. Da kau da kai kamar bata san da shi ba. Babu wanda baya kuskure. Haka kika ce? To na ga kin ƙara tsayuwa da wani ɗan iskan. Duk abin da na mishi ke kika ja. Sannan lokacin da zaki ajiye yawon gantalin aikin nan yayi, ba zan lamunta ba. Wannan kuma baka da hurumi a ciki. Ajiye aiki sai lokacin da na ga dama. Ka bar ta da jijiyoyin wuya tunda har yanzu aure bai tabbata a tsakaninmu ba. Akwai sauran lokaci. Tana kaiwa nan ta katse waya ta taka motar. Sai dai bata je ko ina ba ya zo ya gifta ta, har yana ƙoƙarin bige wani ɗan sahu. Bai ko tsaya ba ya gaba. Ta bi shi da kallo tana dariya farin ciki. Ko ba komai ta san ta bashi aiki. Wannan nishaɗin ya sa ta ware waƙa bureka ta jarumar mata tana saurara har ta ƙarasa wurin aiki. Hussein bai ƙara kiranta ba kwata-kwata a wannan rana.
Ƙarfin halin Hussein nan yana bani mamaki. A'a, wai haka ake soyayya ƙarfa-ƙarfa? Kai, kai dai naka daban ne. To koya za a ƙarƙe?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.